Wasa ya busa tsakanin Bahagon Alƙalin Bello da shi da Dogon Sharif. Bahagon Alƙalin Bello shi ne mai hula da kuɗin beza daga ɓangaren Jamus, shi kuma Dogon Sharif ya da alamu wani damba ba daɗewa zai yi ba tsakanin Bahagon Alƙalin Bello da Dogon Sharif. Daga taka damban Dogon Sharif ya yi gatari, amma dai ga damban na ana yin sa tsakanin Bahagon Alƙalin Bello da Dogon Sharif. Damban ne da kuke gani na mai girma gwamnan jihar Kano, da alama damban ba nisa zai ba tsakanin Dogon Sharif da shi da Bahagon Alƙalin Bello. Dogon Sharif, Bahagon Alƙalin Bello, ga shi na ana arta wannan dambe ba zai daɗe ba. Da alamu ya Dogon Sharif ya samu nasara kan Bahagon Alƙalin Bello. Dan haka daga hannunsa yanzu Dogon Sharif, dogon dambe da garkuwar Yahaya su da suka rage a ɓangaren kudu da Gurmada za su je su zaɓi arewatawa uku a cikin wancan guda biyar. Kamar yadda kuke gani, wannan wasa ya ƙare.
Gaskiya ɗan dambe, Ɗan dambe suna mana abin da mun ga dama.
Tsakanin Ramadan. Ramadan Murkilili, Ramadan Murkilili, la ilaha illallah.
Suna mana abin da mun ga dama yau ɗan dambe.
Ramadan, arewa da Allah.
Amma za ku tafi wa mutum.
Da Allah a ja baya. Ramadan Murkilili, Ramadan Murkilili.
Hello. Hello. Ta. Ta.
A saurara, sako daga Aminu Cuwa-Cuwa, a gaya muku 'yan dambe, wallahi in ba dambe ba kuɗin abinci, in ba dambe ba kuɗin abinci, in za ka yi ka yi.
Magana gaskiya kenan. Kuɗin dambe na mai dambe ne. Kuma ba mutane rashin kunya Najeriya.
Wannan ya ba da kuɗi shi yau ya ce ga shaida, yanzu mun gani ga goma ta fito, ka kuwa ana buƙatar a yi na gadagi sai gayya. Akwai bayani daga gadagi, akwai bayani ga damban na an take wannan dambe. To kuna ji ko gadagi ya ce wannan damban sun ɗauke ta zuwa ranar Lahadi. Ramadan Garba Ramadan, garkuwar Dutse, amma ɓangaren gurma da suka ɗauke wannan damban suka mai da ta Lahadi. Ha, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Alin Ali da Allah banda kokowa ina tsaya a biya 'yan kallo, a biya 'yan kallo. Godiya ga Alhajin Kwakwa Lagos, ɗan Yusufa, baban Yusufa, zaki baba Abubakar Garba. A saurara, cuwa-cuwa na da magana. A gaya muku 'yan dambe, kar ku ga ɗan Liti baya nan ku ce za ku yi iskanci. Wallahi daidai muke da ku. Abin da ake musu ko yana nan ko baya nan ana muku. Wallahi idan kuka yi sai an muku. 'Yan kallo fa da suke ba da kuɗi ba satowa suke yi ba. Ba a musu ragi, naira ɗayan ka cire sai an gaya ma magana ka cika. Wallahi ku kama kanku tun kafin dare. In kai dan batuwa zai biya ka, idan ba kai dan ba wallahi naira ba zai baka ba, ko kudu ko arewa ko gurmada, wallahi kowa ya sani magana ta ƙare. Wannan kifi, la haula wala quwwata, ga sunan su biyu cikin larura.
To ga dambanan tsakanin Shagon Adamu da shi da Bagon Ɗan Mutuwa. Musa bai roƙo shi wannan abu an riga an saba. Har san aka taru aka taru sai bakin ciki ya shiga. Shi wani yana bakin ciki da wani, wani yana bakin ciki da wani, wani
To ai mu kuma sai mu kware mu kwance mata zai.
Ai mu mun gane komai, ka bari idan ban za a yi za a ke ba ɗaya yi. To Allah.
Maka da a kewaya, magana ta ƙare. To sai wani damba.
Na gode. Baban Yarima, baban Fatihu.
Mutum ba maka girma.
Suna nan, suna nan akwai
Amin. Allah shi sa ka ba da inji na ruwa na wuta, amin.
Garkuwar Bahagon Musa Kaduna.
Babana sai kwanci.
La ilaha illallah. Murkilili damban shi na biyu kenan. Wallahi damban shi na
Gaskiya 'yan dambe, 'yan dambe suna mana abin da muka ga dama.
tsakanin Ramadan. Ramadan, Murkilili, Ramadan, Murkilili. La ilaha illallah.
Suna mana abin da muka ga dama yau 'yan dambe.
Ramadan, arewa da Allah.
Amma za ku tuni wa
Ta baya da Allah. Da Allah a ta baya. Ramadan, Murkilili, Ramadan, Murkilili.
Hello. Hello. Ta. Ta.
A saurara sako daga Aminu Cuwa-Cuwa, a gaya muku 'yan dambe. Wallahi